One Love One TV. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Fatima. Hakika Fatima ke ta daban ce a cikin sauran mata. Idanuwa na na muradin kallon kyakkyawan fuskanki mai cike da kyawun ado. Idan ina sauraron muryanki sai in kasance tamkar ƙaramin yaro, saboda sauraronta na saka ni nishaɗi ya saka ni cikin kewa. A duk lokacin da na waye gari baki, ban san wanne yanayi zan tsinci kaina ba. Hakika soyayyarki ta kasance ita ce ginshiƙin farin ciki a gare ni a kowane lokaci. Ina so wannan ya zamanto saƙo na farko da ya kasance mai sake farin ciki a daidai wannan lokaci. Kallonki shine nishaɗina, sannan kuma samunki shine fatana. Fatima, hakika Hayatu naki ne a duniyar soyayya. Sai dai bana tunanin zan iya kasancewa ɗaya daga cikin mallakinki na har abada. Ina so ki bani dama domin in kasance naki a kowane yanayi. Duk da dai na san cewa ba lallai a ce mun yi daidai da juna ba, saboda ke ta musamman ce. Dalilin da ya sa na gaya miki haka, kina da haƙuri, tawakkali da imani. Sai dai ni kuma ba lallai a ce na kasance ɗaya daga cikin irin samarin da kike buƙata a rayuwarki. Ina jin cewa kamar da wahala in baki kulawa kamar yadda kike tunani, domin duniyar soyayya na ɗauke da cikin kulawa. Amma dai na san cewa zan saki a farin ciki 100%. Hakika kalamanki su ne kalaman da suka fi sanyaya zuciyata a kowane lokaci idan ina sauraron su. Ta yaya ne zan yi nisa da kalamanki sannan in samu farin ciki? Ta yaya ne kuma zan kasance babu ke sannan in rayu a cikin nishaɗi? Hakika Fatima, ke kaɗai ce farin ciki, idan kuma kika yi fushi nakan shiga damuwa. Duk da cewa ba na iya fushi da ke saboda tsananin soyayyar da nake miki. Amma dai ina iya adana kalamaina domin ke. Idan na yabe ki sai ki ce na zage ki, bayan da ba haka ba ne. Hakika zuciyata ba ta jure rashin yabonki ba, domin ke ke kaɗai ce abar yabona. Idan har na rasa yabonki, ban san wa zan yaba ba kuma sannan in ji daɗi. Ina son ki so na gaske, sannan kuma ke ke kaɗai ce farin ciki. Ke tamkar hasken farin wata ce mai haske sararin samaniya a duk lokacin da ta ɓillo. Zan so in kasance ɗaya daga cikin dogaran fadarki masu yi miki hidima. Ki bani dama domin in kasance ɗaya daga cikin jerin masoyanki. Hakika zuciyata na tare da ke a cikin kowane yanayi. Zan kasance da ke matuƙar kin yi alƙawari za ki kasance da ni. Na bar ki lafiya.